Akwai da yawa waɗanda aka cutata masu, wasu an kashe iyayensu, wasu an kashe matansu, wasu an kashe 'ya'yansu da makamantansu. To in za a yi sulhu, su ma sai a fito a ga cewa wa'annan mutane su kansu menene za a yi masu a sansa dukiyarsu. Ba wai kullum a dinga fifita 'yan ta'adda ba, wato ana magana cewa an fi son ka zama ɗan ta'adda kafin a zuwa lallashe ka. To ni ban yarda da wannan ba.
Gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, Dr. Dauda Lawal, ya ce zai iya yin sulhu da 'yan bindiga idan har sun ajiye makamansu. Gwamnan ya ce amma sai 'yan bindigar sun daina kashe mutane kuma sun ajiye makamansu sannan za a iya yin sulhu da su. A hirarsa da BBC, Gwamna Dauda ya bayyana cewa ba wai ba za a iya yin sulhu da 'yan bindigar ba ne, amma ko da za a iya yin sulhu, to ya zama wajibi su ajiye makamansu. A baya dai gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal ya sha nanata cewa ba zai iya yin sulhu da 'yan fashin dajin ba. A yayin zantawarsa da BBC, gwamnan ya ce ya ɗauki wannan matsaya ne ganin cewa a baya an sha yin sulhu da 'yan bindigar, amma ba sa mutunta alƙawuran da aka yi da su. Ga dai hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Na sadu da jami'an World Bank. Mun tattauna da su bisa ga irin taimako da suke bayarwa jihohi daban-daban, wanda kuma dukkanmu sun yi farin ciki bisa ga irin nasarori da suke gani ana samu ta wajen ilimi da kuma kiwon lafiya, kai har ma da tallafi da ake ba al'umma. A lokacin ne kuma ne masu bayani akan cewa muna samun nasara sosai bisa ga abin da ya addabi Zamfara, wato matsalar tsaro. Sai dai mu ƙara gode ma Allah kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi.
Kamar waɗanne nasarori aka samu?
Ina tabbatar maka cewa an kashe 'yan ta'adda fiye da guda 50 ranar Juma'a a wani gari da ake ce ma Tunga Fulani, wajejen Zurmi da Shinkafi. Akwai manya-manyan kacalloli wanda a yanzu da haka sun tafi lahira. Wannan mutane wanda ake ce suna tare da Bello Turji, akwai wani Sani Mai Nasara, su Sani Black, akwai Kacalla Auta, Audu Gajere, Kabiru Jangeru, Ɗan Gajere da makamantansu, duk an hallaka su. Saboda haka wannan ba ƙaramin nasara ba ne a gare mu. Kuma kamar yadda nake faɗa, wannan abu ne wanda zai ci gaba da har sai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da su. Ko dai su aje makamansu ko kuma mu ba za mu bar su ba da ikon Allah.
To sai dai kuma har yanzu ana samun wannan matsala ta tsaro a wasu wurare irin su Maradun da Bukuyum.
Ko a Maradun ɗin an kashe 'yan ta'adda wa'anda suna da yawa. Wato abu ne wanda ka san mun samu wannan matsala, kuma ba za a iya cewa a lokaci guda a kawo ƙarshen wannan abu ba. A'a, muna nan duk wasu wurare da ka san muna da matsaloli mun san da su, kuma muna nan muna shiri, kuma in Allah yadda da ikon Allah za mu ci nasara akan wannan 'yan ta'adda.
Wani zai tunanin kila ku koyi da tsarin sulhu da gwamnatin jihar Kaduna mai makwabtaka da ku take bi wajen shawo kan wannan matsala, ko kuma tsarin da wasu ƙungiyoyin Fulani makiyaya ke bayarwa cewa a yi sulhun nan wanda zai ƙunshi manoma da 'yan kasuwa da duk wani wanda wannan matsala ta yi wa illa ko ta shafa, domin a zauna a fahimci inda matsalar take a shawo kanta ɗungurungum.
Wato ba wai an ce ba a sulhu ba, amma ko da za ka yi sulhu ka yi shi akan gaskiya. Ai akwai da yawa waɗanda aka cutata masu, wasu an kashe iyayensu, wasu an kashe matansu, wasu an kashe 'ya'yansu da makamantansu. To in za a yi sulhu, su ma sai a fito a ga cewa wa'annan mutane su kansu menene za a yi masu a sansa dukiyarsu. Ba wai kullum a dinga fifita 'yan ta'adda ba, wato ana magana cewa an fi son ka zama ɗan ta'adda kafin a zuwa lallashe ka. To ni ban yarda da wannan ba. In sulhu ma za a yi, dole ne ba irin wai sulhun da suke yi da ba. Ku zo ku aje makamanku, in kun aje sai mu zo mu yi magana.
Duk da dai iƙirarin hukumomi na yaƙar 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma, kusan a kullum sai an kai hari musamman a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma jihar Kaduna. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar tsaro ta fi ƙamari a faɗin Najeriya, inda ɓarayin daji ke afkawa garuruwa da ƙauyuka.
Da kashe mutane da satar wasu domin neman kuɗin fansa. Ga kuma sacewa ko ƙwace amfanin gonar da manoma suka shuka. Sai dai a 'yan kwanakin nan, hukumomin tsaro na samun nasara kan 'yan bindigar, kamar yadda gwamnan ya bayyana kuma al'ummomi a jihar suka shaida. Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɓaure, Sahel 24 TV, daga Gusau, jihar Zamfara.